Allah ya sa abin da za a faɗi ya amfane mu duniya da lahira. Abin da huɗuba ta ƙunsa kaɗan daga ciki shine ainihin ɓace-ɓace ko ruɗi irin na shaiɗan da yake yi wa ɗan adam, kuma da alkawarin da Allah ya yi, dukkan mutumin da ya bi shaiɗan makomarsa ita ce wuta. Allah ya tsare mu. Kada mu manta, shaiɗan abokin gaban ɗan adam ne ƙwarai da gaske. Ba ma ɗan ba, tun daga kan uban ainihin gabar ta tashi. Ba don komai ba, saboda girman kan da ya yi na ya durƙusa mara, ce ba zai durƙusa ba. Kuma umarni ne daga wurin Ubangiji, ya umarce shi, ya ce ba zai yi ba. Ba don komai ba, saboda shi yana jin ya fi shi girman kai. Wanda wannan sifa duk wanda ya ɗauke ta, Allah ya yi alkawarinsa ya ƙona shi. Allah ya sauwaƙe. Bayan ya roƙi Allah ya ba shi dama kada ya kashe shi da wuri, Ubangiji ya ce ya je, iyakacinta dai akwai lokacin da zai yi kwanan ya ƙare. Saboda haka an buɗa mara ainihin duniya ya rayu har zuwa ta. Bayan ya samu wannan roƙo da ya yi, sai ya rantse wa Allah, ya ce: "Wa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'in." Ya ce: "Wallahi na rantse da darajarka, na rantse da buwayarka, na rantse da isarka, ya Allah, wallahi sai na batar da su baki ɗaya." Allah ya sauke. Saboda haka a gaban Allah ya yi wannan rantsuwa, ya rantse da girman Allah sai ya batar da mutane. Saboda haka shikenan, Ubangiji ya ce: "Je ka, ka batar da su." Amma kuma Allah ya yi wa shaidan wani alkawari da shi da mabiyansa. Wa qala, Ubangiji ya ce: "Fal haqqu wal haqqu aqul, la amla'anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in." Ya ce zai batar baki ɗaya, shi ma Ubangiji ya ambata baki ɗaya. Shi ma Allah ya ƙarfafa maganarsa, ya ce lallai lallai, Allah ya ce lallai gaskiya kuma gaskiya nake faɗi, wallahi sai na cika ainihin jahannama da kai da duk wanda ya bi ka baki ɗaya. Saboda haka Allah ya yi rantsuwa, shaidan ya yi rantsuwa. Wanda ya bi hanyar shaidan, ga abin da Allah ya ce: la'amla'anna, wallahi lallai sai na cika ainihin jahannama minka wa mimman tabi'aka ajma'in, da kai da wanda ya bi ka dukkan su makomar wuta. Saboda haka ga hanya guda biyu, ga hanyar Allah, ga hanyar shaidan. Wanda ainihin hanyar Allah sakamakon ta ita ce aljanna. Allah ya riga ya bayyana mana: inna hadainakum sabila, imma shakiran wa imma kafura. Mun shiryar da ku tafarki guda biyu, hanyar hagu da hanyar dama, hanyar wuta da hanyar aljanna. Allah ya ce wanda ya ga dama ya kafirce, wanda ya ga dama kuma ya bi hanyar nan daidaitacciya. Saboda haka ainihin rantsuwar nan ta guda biyu, kowanne kuma da gaske ke yi. Allah ya ba mu ainihin tsallakewa, Allah ya kare mu daga sharri irin na shaiɗan. To ita wutar nan da Allah ya ce zai sanya mutane waɗanda suka bi ainihin shaiɗan ɗin nan, yaya take? Menene a cikinta? Saboda haka ainihin kamantawar da kawai za ka yi da duk wata irin wahala da kake ganin za ta shafi mutum, irin haka za ka kamanta, iyakarta shine za ka kamanta. Amma bambanci a nan duniya, in wahala ce wahala, wuya ce wuya, sai a mutu. Amma a lahira Allah ya ce babu mutuwa. Allah ya ce waɗanda suka kafirta, lahum naru jahannam, za su dawama a ciki ainihin wannan wuta da za su shiga. Allah ya ce fala la yuqda alaihim fa yamutu, ba za a hukunta a gare su ba balle su mutu su huta da ita irin wannan azabar, babu ainihin babu hutu. Allah ya ce wa hum yastarihuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan. Suna kururuwa, inji Allah yana wasafawa, duk tsaurin kan mutum, duk dauriyarsa, duk yadda yake jin kanshi ya fi wani, wallahi ba zai iya, jikinsa ba zai iya ɗaukan wannan azaba ba. Allah ya ce suna kururuwa, suna ihu, suna cewa: "Ya Allah, ka fitar da mu daga cikin wannan wuta, mu koma mu yi aiki irin aikin da ba mu kasance mun yi ba, aiki na ƙwarai wanda yake makon na amal, wanda aka ce mu yi ba mu yi ba." Shin za a dawo da sunan duniya su aikata abin da ba su aikata ba? Wallahi ba zai yiwu ba. Kuma Ka ce Allah bai da tausayi. A'a, Allah halimun ne, Allah rahimun ne, Allah latifun ne. Gashi nan ya sifantu da irin waɗannan sifofi na tausasawa da kyautatawa. Amma alkawarin da Allah ya yi, don alkawarinsa baya tashi, ya yi alkawari wanda ya saba mar sai ya ƙona shi. Kuma ƙona wannan ba wutar kawai ba. Wala Allah a nan idan ciwo ya ciwo, sai a daina jin zafin ciwon ma. Ko wani wuri yana mutuwa a ce an caccaka, ba a ji ainihin mutum bai jin ma alamun cewa da wani abu a jikinsa. Wallahi ta lahira ba haka take ba. Allah ya ce kullama nadijat, duk sadda ainihin fata ta nuna, baddalna juludan gaira, sai mu musanya wasu fatoci irin waɗannan, ba don komai ba, liyazuqu azabal alim, don su ɗanɗani azaba wacce take mai tsanani. Saboda haka yadda Allah ya ce aljanna babu wanda ya ga idon da ya taɓa ganin wannan, babu wata zuciya da za ta iya tunanin abin da yake ciki. Wallahi haka ita wuta, sai dai ka kaddara kawai cewa ainihin gashi, ka kamanta da irin wuta ta duniya wacce ka sani, wacce kake dafa abinci da ita. Amma ita wancan wuta ba haka take ba. Saboda haka wanda ya saba wa Allah kuma sai ya yi nadama na cewa ya dawo duniya, Allah kuma ba zai karɓi ainihin uzurinsa ba. Saboda haka babu dawowa, babu sassauci. Allah ya ce wala yukhaffafu anhum al'azab, ba a sassauta musu irin wannan azaba. Kullum masu wasafawa suna cewa ta jiya ko ta yau, ai ta gobe ta fi ta yau, ta jibi ta fi ta gobe, ta gata ta fi ta jibi. Haka kuma za a dawwama. Kuma a lahira babu goben, babu jibin, babu gata. Saboda me? Saboda babu lissafi, an gama, babu rana ba wata, ballantana ka lissafa cewa yau an kwana, babu. Zama ne wanda yake na dindindin, mai lissafi bai iya kayyade wannan lissafi, bai yiwuwa. Saboda haka waɗanda suka dawwama a cikin wuta, wanda suka kafirta, khalidina fiha, Allah ya ce za su dawwama a ciki azaban nan, kuma ba za a sassauta musu ba. Saboda haka ya ƴan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu tsare wa kawunan mu wuta, mu tsare wa iyalan mu wuta, kamar yadda Allah ya ja hankalin mu, ya kwadaitar da mu, ya nuna mana wannan alherin da yake ciki. Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nas wal hijara. Allah ya ce ku waɗanda kuka yi imani, ku tsare wa kawunan ku wuta, ku tsare wa iyalan ku wuta. Yadda baka so ka shiga wuta, haka ka ɗauka matarka ma baka so ta shiga wuta. Yadda baka so ka shiga wuta, ka ɗauka ɗanka baka so ya shiga wuta, da duk wani wanda yake makusancinka, wanda ainihin mu'amalarka ko ainihin ɗawainiyarsa take kanka, ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka tsare mishi. Ba kuma wani abu ne tsare wuta ba. Babu shartaka a lahira, ballantana ka ce in ya kalle ta za ta mutu. Ba wuta ce irin ta duniya ba. Babu maganin wuta a lahira, ballantana ka ce wani wannan ba zai ji wannan wuta ba. A'a, tsarewar shine ka bi Allah, ka bi abin da Allah ya ce a yi gwargwadon hali, gwargwadon iyawarka. Wannan shine tsarewa kanka wuta. Ka kadaita Allah cikin komai. Allah bayi da wani wanda ya kama da shi, kuma bayi da mataimaki a cikin dukkan ayyukansa. Mala'iku da Allah yake sawa a cikin wasu ayyuka, ba don Allah ba zai iya wannan aikin ba ne, a'a. Wala Allah an ce ga wani mala'ika nan gefen ka na dama da gefen ka na hagu, kila ka fi jin tsoron haka, ah, gashi a kusa. Amma Ubangiji ya fi kusa da ka fiye da waɗannan mala'iku. Nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce mu muka fi kusa da mutum fiye da jijiya wacce take kaiwa mutum su ainihin sako a cikin jikinsa, wanda in aka taba wani abu daga ciki, cikin mutum zai mutu gaba ɗaya. Allah ya ce mun fi kusa da mutum fiye da ainihin wannan jijiya. Saboda haka Ubangiji ya sa waɗannan su zama wakilai ba don ya kasa ba, ba ainihin wakilci ne irin na duniya ba, sai dai a rubuta ko da aikawa ainihin wanda ya naɗa. A'a, Allah ba haka yake ba. Kafin a yi abun ma ya sani. Fil kitabin min qabli an nabraha, kafin abin ya gudana tintini an riga fil azal yana nan. Saboda haka al'amarin Allah ya wuce wasa. Kuma kada mutum ya ce zai iya ƙetarewa daga wannan, a'a. Ko mutum ya ce a'a, zai yi abin a ɓoye, Allah bai gani ba, a'a. Duk abin da kai, Allah yana halarce da iliminsa, ya san abin da ake yi. Ko ba ka ba? Ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum. Wani mutum, wasu mutane uku ba su tsaya suna ganawa ba, suna yin wani abu, face Allah ya ce shine na ukunsu. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, su shida, su biyar, Allah sai ya zama shine na shida. Wala adna min zalika, ko da ba su kai uku ba, in ji Allah, domin ganawa tana farawa daga biyu ne, ya ce ko da kasan uku ne, wala aksar, ko da sun fi ainihin shidan, Allah ya ce duk inda suke muna nan. Aina ma kanu thumma nunabbi'uhum bima amilu yawmal qiyamah, sannan mu ba su labarin abin da suka aikata a ranar tashin alkiyama. Babu musu. In ka ce za ka yi musu, sai a buge bakinka. Ko Menene? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce sai a bige bakin, hannaye da kafafuwa su ne za su yi shaida akan irin ayyukan da mutum ya aikata. Saboda haka ba dama mutum ya ce bai yi ba, domin suna nan aka yi, baka cire su ka aje su a wani wuri ka je ka aikata ba, ballantana su kasa shaida. An ce mutum zai yi mamaki da kansa, me yasa waɗannan suke shaida a kan kansa? Su ba shi amsa: antaqana allazi antaqa kulla shay. Antaqana Allahu allazi antaqa kulla shay. Ubangijin nan da ya sa komai yake magana, yau shine ya ce mu yi magana. Ya ba mu baki kamar yadda ya baka baki kake magana, to Allah yau shine ya ce mu yi magana. Saboda haka ashe kaga ba wani ainihin ɓoye-ɓoye, babu wani abu da za a yi wanda yake Allah bai sani ba. Saboda haka duk abin da mutum zai yi ya san da sani, maimakon ya ɓoye gara ma ya fito fili ya yi. Allah yana ganin shi, Allah yana tare da shi da iliminsa, ya san abin da ake yi. Saboda haka ainihin ita wuta wajibi ne mu yi ƙoƙari mu tsare wa kawunanmu. Kamar yadda ake wannan bayani, waɗannan mala'iku gilazun shidadun, to ba a sabo da su sam. An ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba su saba wa Allah. In Allah ya ce ku yi kaza, shikenan an gama. Suna bin umarnin Allah ne, duk abin da Allah ya ce su shine. Malamai suka ce an halicci waɗannan mutane, abincinsu shine su daki mutane, su azabtar da su. Don me? Haka Allah ɗabi'a su kenan, haka Allah ya yi su. Kamar yadda kake sha'awar ka ci abinci in ka ji yunwa, haka suke sha'awar su azabtar da mutum, domin ibada ce a wurin su. Don haka Allah ya halicce su, haka aikin su yake. Wannan shine ainihin kwanciyar hankalin su. Saboda haka ba su jin tsoro, kuma babu wanda zai ainihin fi su ƙarfi. Ghilazun shidad, in suka kama mutum, Allah ya sauke. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron kamunsa. Mutum zai yi fata ya ba da duk duniyar nan gaba ɗaya da duk abin da yake cikinta in ya mallaka don ya fanshi kansa. Yawaddu al-mujrimu law yaftadi min azabi yawma idhin bi banihi wa sahibatihi wa akhihi wa fasilatihi allati tuwihi wa man fil ardi jami'an thumma yunjihi. Kalla. Allah ya ce mujrim shine mai laifi, mai sabo, wanda yake bin son zuciyarsa, wanda yake bin ainihin hanyoyi irin na shaidan, wanda yake yin abin da ya ga dama. Allah ya ce ran nan zai yi fata, zai kwaɗayin cewa ina ma ya ba da 'ya'yansa don shi ya fanshi kansa, ya ba da matarsa, ya ba da ɗan uwansa don ya fanshi kanshi, in ji Allah. Allah ya ce kai ba wannan ba, duk wani wanda yake cikin bayan ƙasa, kowaye, yana fatan a ce ran nan su ne za a azabtar ba shi ba. Amma saboda wala taziru waziratu wizra ukhra, wani bai ɗauke ma wani ainihin azaba a lahira, ko ainihin laifin wani ba zai shafi wani ba in ba tare suka yi ba, ko kuma yayi irin nashi. Saboda haka Allah ya ce kalla, shi ɗin nan dai da yayi wannan aiki shi za a azabtar irin wannan azabtarwa. Saboda haka ba za ta shafi wani ba. Wanda duk yake burin ya bayar don ya zamo ainihin fansa a gare shi, Allah ya ce a'a, domin Allah ba azzalimi ba ne. Wanda yayi shine Allah zai kama da wannan azaba. Saboda haka wajibi mu yi ƙoƙari mu kiyaye, mu yi ƙoƙarin komawa ga Allah, mu yi ƙoƙarin tuba daga cikin ayyukanmu. Saboda haka Ubangiji cikin rahamarsa, mutumin da ya mutu bai sa ya mutu ba ainihin bai yi shirka da Allah ba, to Allah ya ce zai gafarta mishi in ya so. Don ba a ba da lasisi na aikata sako ba, mutum ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To kana cikin wanda ya so, mashi'arsa tana shafan wanda ta ga dama. Allah yana yin abin da ya so ne. Ya ce wanda ya mutu bai saba, bai shirka da Allah ba, Allah ya ce ainihin yana gafarta wannan abin da ba wannan ba. Duk wani zunubi wanda ba shirka ba, Allah ya ce in ya ga dama sai ya gafarta, amma kuma ga wanda ya so. Saboda haka ka gane ba ga kowa da kowa ba, sai ga wanda Allah ya ga dama. Kutsawa ga aikata zunubi, kutsawa da aikin sabo, wannan ainihin tsaurin kai ne ga Allah. Kuma Allah ya inna rabbaka labil mirsad. In ka ga mutum yana wannan, Allah ya ce ba su zamo gagararru a bayan ƙasa ba. Allah ya ga dama ne kawai ya ƙyale su, Allah ya ga dama ne kawai ya bar su. Allah ya ga dama ne kawai ya bar su, ba don sun fi ƙarfin Allah ba. A'a, ba gagararru ba ne, ba su zamo ainihin abin da mu'ajizi na ba, ba su zamo gagararru ba. Saboda haka idan lokacin yayi, zai ba kowa mamaki yadda ake ganin mutum kakkarfa, yadda ake ganin mutum gagararre, yadda ake ganin mutum yana abin da ya ga dama, sai tarihi. Yau ina Fir'auna, ina manya-manyan kafirai wanda suka gabata, wanda suka yi tsaurin kai irin su Hamana, ga sunan wanda ya ce shi a gina mar ma ya je ga Allah. Allah ya sauke.
Saboda haka ainihin Allah yana saurara wa mutum ne kawai, wala Allah yana cikin wanda Allah ya wa rahama ya tuba, Allah ya karɓi ainihin tuban shi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da ainihin za duk yawan zunubin ku da za ku roki Allah zai gafarta muku. Yace kai, da ma a ce ku ba kwa zunubi kuna tuba zuwa ga Allah, wallahi Allah sai ya shafe ku, ya halarci waɗansu mutane wanda za su zunubi su tuba ga Allah. Wannan shi ma bai ba da dama ka yi abin da ka ga dama ba. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyarwa a nan shine tausasawa na Allah, domin duk mutumin da ya ce Allah na tuba, to ya san lalle akwai wani a sama da shi, kuma yana jin tsoronsa, kuma yana ne fatan dacewarsa. Saboda haka ainihin yake neman wannan tuba. Aka ce ainihin ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina kwaɗayi a ce duk wanda ya halarci yaƙin Badar ko wanda ya halarci Hudaybiya, shine sulhun da aka yi ɗin nan na farko, ya ce ina fatan wannan ba zai kuna ba. Sai matan shi Hafsa ta ce a ashe baka jin da Allah yake cewa ba, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Yace baka ji inda Allah yake cewa ba, dukkan ku kowa sai ya shiga wuta, kowa da mai laifi da mara laifi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni kuma sami'tuhu yaqul wa nunajji alladhina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Yace ni tace ni kuma na ji Allah yana cewa zan tserar da wanda suka ji tsoro na, waɗanda suka bi ni, sannan waɗanda suke ba su ba, wanda suka saba min, in bar su a ciki a tsugungungune. Saboda haka Ubangiji Allah ya rufe mu da rahamarsa, ya sanya ba ma daga cikin 'yan wuta. Allah duk abin da zai kusantar da mu da wuta, Allah ya nuna mana shi kuma ya ba mu ikon kauce mishi. Abin da zai kusanta mu da aljanna, Allah ya nuna mana shi kuma ya ba mu ikon ainihin aikatawa. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Wassalamu.